Wato shi dai shugaba ya ce ni dai ba irin ku ba ne. Yawwa, shi yasa yunwa ba ta tasiri a jikin shugaba alaihi salatu wassalam. Yawwa, shi yasa da bacci gurin shugaba da rashin bacci a gurin sa duk ɗaya ne. Yana cikin halin rintsawa ma zance yake yi da Allah. Shi yasa ko yana cikin halin rintsawa, yana cikin halin rintsawa, shugaba ba a tashin sa. A ba a tashin sa. Kaga hadisi Imran bin Hussein na Bukhari, da lokacin sallah ya kaga ba su tashi shugaba ba, sai na Umar ne dinga kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, saboda ba su san me ake masa a cikin baccin ba. Ba maki a cikin wannan rintsa kuma cikin wata mu'amalar ake kuma. Shi yasa ko ya an yi rintsa, duk dadewar da aka yi an tashi ba a canja alola. Shi rintsa sa ba ta warware masa alola. Kamar yadda da zamansa da ya cikin sahabbansa da komawarsa zuwa ga Allah yanzu duk ɗaya ne. Yadda yake tare da sahabbansa yake ganin sahabbansa in sun yi abu mai kyau yake gani, bayan ya koma ma zuwa ga Allah duk abin da al'ummar annabi za su yi ana kawo masa yana gani, duk ɗaya ne. A cikin hadisin Abu Dawud ya kawo haka, ya ce ku yawan yi min salati domin salatin ku ana kawo mu. Ya Rasulullahi, har bayan ka koma ga Allah? Ya ce na'am, ko ba na koma ga Allah duk abin da kuka yi na salati ina gani ana kawo mu. Kaga duk ɗaya ne kenan, sallallahu alaihi wasallama.